Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 10 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayanin da Amira ta gaban su mai martaba yana masa amsa kowa a kunnensa. Kansa ya ɗaure, ya rasa ta inda zai fara fuskantar lamarin. Tabbas ya kunyata ainun a gaban ahalinsa. Har cikin ransa yake jin ko wani wajen ya ga Amira ba zai iya shaida fuskarta ba. Matuƙar ba a cikin uniform ɗin masarautar ya ganta ba. Amma waya take ikirarin cewar ya keta mata haddi ta ƙarfin tsiya. Me yasa ta zaɓi wulaƙanta rayuwarsa ta wannan sigar? Me yasa ta zaɓi ta tozarta shi, ta zubar masa da mutunci da na iyayensa ta hanyar shafa masa wannan mummunan aikin da bai taɓa aikata ba a kaf cikin tarihin rayuwarsa? Jerin gwanon tambayoyin da ya watsa a kansa kenan da ya gaza cimma amsar su. Nan ya ci gaba da kwanciya dan jikinsa ya ƙi bashi haɗin kai balle har ya iya miƙewa. Gaɓoɓin jikinsa sun saki tamkar bishiyar da ta baza jijiyoyinta a cikin ƙasa. Tun da jakadiya ta mayar da ita asibiti bayan ta mata gargaɗin cewar kar ta sake ta faɗa kowa cewar Yarima ne ya aikata mata wannan aika-aikan. Ta kife a kan gadon ɗakin asibitin rubda ciki tana kuka, tamkar ranta zai fita. Sosai take kukan da dukkan ƙarfinta. Tausayin halin da rayuwarta ta faɗa da takaicin abin da ya afku. Sai dai bata yi nadama komai ba, kuma ba za ta taɓa yin imanin cewar hakan da ta yi shine maslaha da ɗaurewar rayuwar Yarima Umar da kuma mahaifiyarsa Fulani. Ba ta kanta take ba, domin tausayi da tunanin halin da mahaifinta zai shiga. Shi ya fi komai ƙara ƙyanƙyashe mata wani sabon damuwa fil a cikin ranta. Dole za su fuskanci tarin ƙalubale. Tsanani, kyara da kuma tsangwama. Sai dai ta ƙudurci jure faruwar koma menene matuƙar Gimbiya Fulani za ta ci gaba da numfashi a cikin duniyar nan. Ta zaɓi ta haɗiye wannan baƙin cikin. Baƙin ciki ma kuwa mai sanya ƙwaƙwalwa juyewa. Ta zaɓi sadaukar da rayuwar da dukkan taraddadin da ta yi wa rayuwar gobanta domin ceto rayuwarsa. Ya Allah, ka saka mana cutar da aka yi mana, ta furta a bayyane. Cikin azabar ciwon da yake ratsa ilahirin jikinta. Tunda ta yi girma ta mallaki hankalin kanta, take ƙoƙarin kare mutuncinta da tattala shi kamar yadda mahaifiyarta a koda yaushe take nusar da ita kima da darajar duk macen da ta kai mutuncinta zuwa gidan aurenta. Haka ta kwana tana abu ɗaya, zuciyarta ne mata suka tamkar ana watsa mata garwashin wuta. Tunda ya zube a wajen ya kasa motsi, wani azaba yake ji a gabaki ɗaya jikinsa. Da jan ciki ya ƙarasa cikin falon tare da jawo inhalersa daga cikin aljihunsa ya soma amfani da ita. A hankali yake jin bugun da ake yi wa ƙofar falon yana ratsa ƙofofin kunnuwansa. Sai dai ya kasa tashi balle har ya je ya buɗe. An daɗe ana buga ƙofar aka saduda aka daina. Sanyin asuba ne ya tirsasa masa jan jikinsa ya shige ɗaki, ya zare kayan jikinsa ya wanka ya sauya wasu. Bai iya fita masallaci ba domin kunyar haɗa ido yake yi da kowa a cikin masarautar, hatta kuwa bayi da hadiman da suke ƙasansa. A cikin ɗakin ya sallarsa ya zauna kan sallah tare da afkawa cikin kogin tunani. Ba buƙatar sa na gano dalilin da ya sanya yarinyar shafa masa wannan kashin kajin. Ya fi buƙatar sanin shin da gaske ya aikata abin da ake tuhumarsa da shi ko kuma a'a. Idan kuwa ya aikata, to yaushe ya aikata hakan? Shin ya sha wani abu ne da ya fitar da shi daga hankalinsa har ya aikata hakan? Cikin maye ya yi ko kuwa? Da ya zauna ya shiru, bayaninta ne suke dawo masa a cikin kwanyarsa. Bayan isha'i ya furta a muryarsa a disashe. Tabbas bayan isha'i ta ce lamarin ya faru, sai dai a lokacin wanka kawai ya koma wajen aiki. Ko ɓangaren Ammi bai samu damar zuwa ba. Idan zai iya tuna rabon da ya sanya Amira a idonsa tun daren shekaran jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta. Yana dafe goshinsa da yake jin sai ne masa wani irin ciwo. Ya daɗe a zaune a haka ba tare da ya motsa ba sai da ya ji alamun takun mutane yana nufo ɗakin, sannan ya musguta daga inda yake zaune. Turo ƙofar ɗakin aka yi, idanuwansa suka yi tozali da Khalid da Khalil da suka shigo a tare. Kusa da shi Khalil ya zauna yayin da Khalid ya tsuguna a gabansa yana ƙare masa kallo. Me ya kake ƙoƙarin yi biyayye? Khalid ya watsa masa tambayar cikin damuwa. Kallonsa kawai kafin ya kawar da kansa gefe ba tare da ya ce da shi ƙala ba. Dan Allah kar ka sa damuwar kowa a cikin ranka. Idan aka yi bincike za a gano baka aikata wannan aika-aikar ba. Me yasa zaka ɗora kanka damuwa akan abin da baka aikata ba? Tagwayen ajiyar zuciya ya sauke. Dan Allah ku bar na ji da abin da yake damuna, please ku ƙyale ni. Ya ƙara zancen yana rintse idanuwansa da mugun ƙarfi. Kallon juna Khalid da Khalil suka yi. Ka yi haƙuri ka saurari biyayye. Damuwa ba zai taɓa zama mafita ba, sai dai ma ya ƙirƙiro maka wani ciwo da ba a san da shi ba. Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Furucin Khalil kenan cikin sanyin murya da son kwantar masa da hankali. Kifa kansa kawai ya kan gwiwarsa yana sauke numfashi a wahale. Khalid ya dafa kafaɗarsa, please ka fito mu je ka ci abinci. Khalid, na ce ku ƙyale ni, me yasa kuka kasa fahimta ta ne? Yanda ya magana cikin matuƙar ɗaga murya har jijiyoyin kansa na bayyana ne ya sa suka ƙyale shi, suka ji tsoro da yanayin nasa. Dole suka fice daga ɗakin suka bar shi domin lura ya fi buƙatar hakan. Suna jaddada da nema masa sauƙi a cikin ransu. Sai da ya tabbatar da sun fita kafin ya ɗago kansa da har yanzu idanuwansa suke a rintse. Ji yake ba zai iya haɗa ido da kowa ba, ba zai iya magana da kowa ba, kamar yadda ba zai iya fayyace wa kowa damuwar da take cikin ransa ba. Tunanin umminsa ne ya faɗo a ransa tamkar faɗuwa a radu. Da wani irin hanzari ya miƙe duk da jirin da yake ji yana ɗibarsa. A buɗe ya iske ƙofar bayan da yake da tabbacin su Khalil su suka buɗe da sufaya kiɗin da yake a wajensu. A kan teburin da ke tsakiyar falon ya hango rigarsa, briefcase da kuma mukullin motarsa. Ya ɗauki mukullin ya fice. Ganin fitowarsa ya sanya sarkin ƙofa saurin tasowa yana faɗin, barka da fitowa ranka ya daɗe. Bai kula sa ba illa faɗa a cikin motarsa da ya yi mata ki ya bar wajen. Ɓangaren umminsa ya nufa, ko gaisuwar da masu gadin ƙofa suke masa bai tsaya a amsa ba ya shige ciki. A ɗaki ya same ta, sai dai yau ta canja wajen zama. Tana tsaune a tsakiyar ɗakin dunƙule waje guda. A nutse ya tako ya tsuguna a gabanta yana kallon ta. Ta ɗago idonta ita ma tana kafe shi da ido tare da shafa a gefen fuskarsa. Ya ɗora hannunsa bisa nata. Tana yi tana kallon sa. Wani irin abu da idanuwan sosai ya ji jikinta ya tsananta fiye da kwanakin baya. Yanayin ya nuna cewar akwai tsoro da tarin firgici a tattare da ita. Bai san sanda hawaye suka fara gudu a bisa kuncinsa ba, har sai da ya fara share su. Tana jijjiga masa kanta alamun ya daina. Duk yanda ya so ya daina ɗin, lamarin ya ci tura, ya kasa sarrafa hawayen. Sai gudana suke tamkar buɗaɗɗen famfo. Hannunta ya riƙo ya miƙar da ita tsaye, ya wuce da ita banɗaki ya tsaftace mata jikinsa. Sannan ya fito da ita. Sai a lokacin ya lura da yadda gabaki ɗaya ɗakin yake a hargitse. Komai ba a muhallinsa ba. Sauya mata kaya har da hijabi ya sanya mata, ya tattaro magungunan da take sha ya zuba cikin wani ƙaramin jaka. Ya ƙara riƙo hannunta suka fito. Har sai da ya sanya ta cikin motar ya rufe, sannan ya dawo ya tsaya a gaban masu tsaron ƙofar. Yana bin su da kallon da ya fi kama da na tuhuma. Na sallame ku daga wannan aikin don bana buƙatar ku. Yana gama faɗin hakan ya juya ya shige cikin motar. Ya koma sashinsa. Tea ya haɗa mata mai kauri ya bata ta sha, sannan ya bata magungunanta ta sha. A natse yake mata tausa har bacci ya ɗauke ta. Ya lulluɓe ta ya fito falo. Laptop ɗinsa ya ɗauko domin ganin abin da ya wakana a sashin nata. Sai dai bai ga komai ba domin CCTV kyamarar da ya sanya sun daina aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta.
A bayyane ya ture laptop ɗin gefe, rintse idonsa yayi. Zuciyarsa ta masa suka, tamkar an masa feshin wuta. Zamewa ya kwantar da jikinsa bisa kujera. Me yake shirin faruwa? Ya jefa wa kansa tambayar da ba amsar ta. Sallamar sarkin ƙofa ya tirsasa masa motsa jikinsa da kuma buɗe idanuwansa, ya amsa a hankali. Zubewa ya a gabansa ya nemi shi sannu, haɗi da cewa, ranka ya daɗe, mai martaba tsohon sarki ya aiko kiranka da gaggawa. Waye ya aiko? Ya watsa masa tambayar yana buɗe idonsa. Jakadiya ce. Kansa ya jijjina ya ce, sannan ya ce, an duba jikin mahaifin wannan yarinyar da na je na ɗauko likita. Da na je ka ɗauko likita, ku je tare. Ya ƙara risina a gabansa. Mun je ranka ya daɗe, kuma ya duba shi har ma ya bashi wasu magunguna. Cikin wane yanayi kuka same shi? Mun iske shi cikin halin ciwo ainun. Muskuta yana masa alamar da hannunsa akan ya tashi ya fice. Zama ya ci gaba da yi a wajen ba tare da ya motsa ba, sai can ya miƙe da ƙyar ya leƙa cikin ɗakin. Ya hango ta har yanzu tana kwance inda ya bar ta. Ya ja ƙofar ya rufe, sannan ya fice zuwa ɓangaren Fafi. A babban falon sa ya iske shi tare da sarauniya. Sai da ya ma kansa mazauni sannan ya gaishe su. Ciki ciki suka amsa kafin a kukula Fafi ya soma cewa, me ya ka aikatawa yarinyar nan kenan Umar? Mene ranka ya daɗe? Ya ƙare zancen yana ɗan waro idonsa. A wane dalili ka ɗauke Gimbiya Fulani daga sashin da aka ware mata? Rusunar da idanuwansa ƙasa yayi. Yana sarƙe yatsunsa waje guda. Na sallami masu tsaronta. Tsawar da Fafi ya doka masa ya tirsasa masa haɗiye ragowar zancen ba tare da ya furzo shi ba. Waye baka wannan dama? Sannan da wa kai shawara yayin yanke wannan shawara? Da zuciyata ne shawara. Ya amsa mishi ba tare da ya ɗago kansa ba. Zuciyarka da ba ta saka maka komai ba ce mugun abun da ya jefa mu a cikin tarin takaici da kunyar da za mu kasa haɗa ido da jama'a da dama ko? Idan abin da ka aikata ya fita waje, na baka umarnin da ka ɗauko ta ka dawo da ita wannan sashen. Kasa motsawa ya daga inda yake zaune, bugun ƙirjinsa ya raunana. Ya rasa yawun da zai sarrafa a cikin bakinsa balle har ya iya furzar da zancen da yake cikinsa. Cikin ƙarfin hali ya ce, shikenan, yanda ka ce haka za a yi, na bar ku lafiya. Yana rufe bakinsa ya miƙe tsaf ya fice daga falon. Kai tsaye sashinsa ya nufa, duk inda ya gilma da kallo bayi da hadiman masarautar suke bin sa, saboda yanda yake tangaɗi tamkar wanda ya tatal da kayan maye. A taga Zinariya take hango yanda yake walagigi a harabar masarautar riƙe da kansa. Takaitaccen murmushi ta saki tana gyara tsayuwarta har sai da ya ɓace wa ganinta. Sannan ta saki labulen ta fice zuwa falon da Gimbiya Rahama take jiranta. Zaune ta iske ta tana shan shayi mai zafi da ta saka aka kawo mata. Ganin fitowar Zinariya sanya ta ajiye kofin gefe. Yanzu na hange shi yana tafe kamar zai kife. Na tabbatar yanzu kam shi da mulkin wannan masarautar sun yi bankwana. Zinariya ta furta yayin da take wa kanta mazauni kan lallausan kushin ɗin da ke falon. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ƙwarai kuwa, wannan baƙin fentin da muka yi masa ba zai taɓa gogewa ba har abada. Sai dai tsoro na har mai martaba idan ya tsananta bincike akan wannan lamarin. Gimbiya Rahama ta ƙare zancen tana mai da dubanta ga Zinariya. Babu wani binciken da za a yi tunda yarinya ta faɗa cewar shi ya mata fyaɗe a gaban kowa. Kuma mahaifinta ya shaida hakan, ai an gama. Babu ta yanda zai iya zillewa daga wannan ɗaurin da muka yi masa. Muskuta Gimbiya Rahama ta haɗe da faɗin, ai ni na so ma so ne ma mu kashe ta mu huta. Amma wannan wulaƙantacciyar yarinyar ta kawo mana tsaiko. Gashi yanzu ta wargaza mana dukkan shirin da muka yi. Ta dire zancen tana yamutsa fuska. Da mamakinta sai ta ga Zinariya ta saki murmushi kafin ta soma cewa, wannan ba zai zama matsala domin ko a yanzu ma mun yi masa kisan mummuƙe. Kuma ina da tabbacin cewa ko ita ba za ta gane wanda ya mata fyaɗen ba. Balle har daga baya ta iya zuwa ta warware zancen da ta yi. Dukansu dariya suka bushe da shi cike da jin daɗi domin Zuwa yanzu babu abin da ke damun zukatansu. Haka suka ci gaba da tattauna har zuwa lokacin da 'ya'yansu suka haɗu kamar yadda suka buƙaci ganin su. To masu sauraro, a nan zan dakata.